Tsarin Jamus kan 'yan gudun hijiran Ukraine ya samu goyon baya ainun, amma duk da haka jama'a da dama na daga ayar tambaya a bambancin da ke akwai da sauran 'yan gudun hijira da suka nemi mafaka a ƙasar.
Dieser Diskurswechsel oder Kurswechsel in der Asyl- und
Akwai buƙatar sauran ƙasashen Turai, ciki har da Jamus, su ɗauki mataki na bai ɗaya na baiwa 'yan gudun hijira da waɗanda suka nemi mafakar siyasa dama kamar na Ukraine, ba tare da nuna wariyar launin fata ba.
Und nicht um bestimmte Hautfarbe oder Herkunftsland.
Shin me bambancin 'yan gudun hijirar ƙasar Ukraine da saura? To take yanke aka baiwa 'yan gudun hijirar Ukraine shaidar izinin zama ba tare da sun bi matakan samun mafaka ba. Wannan kuma shine karan farko da ake yin hakan. 'Yan gudun hijiran Ukraine sun tsallake duk wasu matakan neman mafaka da ke tattare da sarƙaƙiya a Jamus ɗin. Daga watan Yuni, Jamus za ta baiwa 'yan gudun hijiran Ukraine damar samun tallafin gwamnati na marasa aikin yi, ba kamar sauran 'yan gudun hijira ba, lamarin da ya haifar da muhawara.
Ich glaube, dass wir da so
Wannan dai ina ganin ya nuna ana da tsarin dokokin kula da 'yan gudun hijira kala biyu zuwa uku kenan.
Vielleicht sogar über Jahrzehnte.
The government's response?
To ko me gwamnatin Jamus ɗin za ta ce?
Das Gefühl haben,
Na fahimci korafin da 'yan gudun hijira da suka jima suna neman mafaka a Jamus suke yi na rashin yi musu adalci. Hakan ya sa na shiga fafutukar ganin an yi adalci. Yanzu akwai hujjojin sassauta matakan bayar da mafaka ga kowane ɗan gudun hijira.
Ich hoffe, dass wir das jetzt dann auch schnell auf den Weg bringen.
To ga waɗanda suka tserewa rikicin Ukraine za a ce sun auna sa'a, amma kuma akwai wasu ƙarin ƙalubale da suke fuskanta a Jamus. Watanni 2 da suka gabata sun kasance mafi tsanani a rayuwata da na iso Jamus na cike wasu takardu na dakata, har yanzu shiru kake ji, na nemi jin halin da ake ciki aka ce na ƙara jira. Bayan nasarar tsallake rijiya da baya da izinin aiki, 'yan gudun hijirar na wahala a fannin samun gida da makarantun yara, musamman ma a birnin Berlin. Ya zan iya aiki bayan ina reno? Duk makarantun renon yara a nan Berlin a cike suke, an bar ni da ɗawainiyar neman makarantar ba tare da na san yadda zan yi ba.
By myself alone.
To ai ko ga Jamusawa masu ilimi, samun wuraren renon yara ka iya jefa iyaye cikin rudani, balle wanda ya yiwo gudun hijira. Ta ya ma zai gane dokokin ƙasar da abubuwan da ake buƙata?
Experts say the whole system needs an overhaul.
Masana dai na ganin akwai buƙatar aiwatar da muhimman sauye-sauye nan ba da jimawa ba.
Abin da ya dace a yi, a dubi lamarin, a ɗauki mataki na bai ɗaya kan dukkanin 'yan gudun hijirar Jamus ba tare da bambanci ba.
Und allen Menschen mitnimmt.
Tsarin karɓar 'yan gudun hijirar Ukraine ya fito da bambancin da ke akwai a tsakanin ɗan gudun hijiran wannan ƙasa da wancan ƙasa. Ya dace a ɗauki mataki na bai ɗaya don samun haɗin kan al'umma.